إن في الإسلام لمبشرون، لو كان بعدي منهم لكان عمر رضي الله تعالى عنه. ورضي الله عن مولانا قطب المختوم وبرزخ المعلوم مولانا أبي العباس الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به آمين. القائل: دائرة الأولياء أوسع من دائرة الأنبياء. ورضي الله عن مولانا صاحب الفيضة مولانا أبي إسحاق الشيخ إبراهيم النياس.
Yes.
رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به آمين. القائل: وزماني في مكاني ومكاني في زماني.
Yes.
Amma ba halaran samun wannan tafiya, wannan zama mai ɗimbin albarka da shi da tawagarsa, halaran maulana masoyina jini da jini, ɓargo da ɓargo, maulanmu Sheikh Musa Atiyatullahi fil ardihi wa sama'ihi.
Radiyallahu anhu.
Halaran ɗan uwana malamina Sheikh Ahmad Tijani al-ma'aruf bi fiqh sunna. Kaga an ƙara wal bayan, ni kuma na ƙara wa tawdiya. A halaran jama'anmu na zan miliyoni sise da sauran madahogi da makaɗan faila da kowa da kowa, iyayenmu mata, gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Zawiyatu ahlul lahi.
Na'am.
To Allah saka musu da alkhairi.
Amin.
A wannan maudu'i da Malam Ahmad Tijjani Fikihu Sunna ya sharhanta, duk da cewa ba ni Gana, amma da yake ina kan WhatsApp ina ganin abubuwan da ke ta tafiya tare da Facebook, ina ta ganin wannan maudu'an ana magana, sai ina ta mamaki. Musamman ba inda akalan mamaki na ya karkata kaman da aka ce masu sukan wannan maganan 'yan Tijjaniya ne. Sai dai mamaki, ya ɗan Tijjaniya za a yi wannan magana har ya yi magana, alhalin Shehu Tijjani da kanshi ya faɗi a cikin Jawahirul Ma'ani yana cewa da'iratul auliya'i awsa'u min da'iratul anbiya'i. Da'ira halara ta waliyai, in ji Shehu Tijjani, yalwansa ya fi yalwan halaran annabawa. Duniya ta girgiza da ta ji wannan magana, amma magana ne mai sauƙi. Nan ba wai Shehu Tijjani na nufin waliyi ya kai annabi ba ne, hasha lillah. Waliyi ba zai taɓa kai annabi ba. Manya-manyan waliyai irin su Abu Yazid al-Bustami ya ce na shiga halara ta annabawa domin in leƙa ciki, sai na ga tsakanina da wannan halaran hijabai guda 1000 ne. Da zan taka hijabi na farko da na ƙone kamar yadda gashi ke konewa cikin wuta. Yana so ya nuna mana wali ba yadda za a yi ya kai annabi. Amma kaga an yi wannan maganan, ana magana ne babi, kowane magana yana da inda ake ciro shi. Akwai babi da ake ce ma babil maziya. Babil maziya, wannan babin malaminmu Shehu Nazifi wanda ya littafin Yaƙutatul Farida ya karanta baiti ɗaya yana bayanin wannan babin, yana cewa innal maziyata la taqtari al afdaliya, amma wa yuqdi fil maziyati ma laysa fil afdaliya, aw kama qala radiyallahu ta'ala anhu.
Ya ce maziya da Allah ke ba wato waliyai, ko ya ba ɗa a bisa ga uban shi, ko ya ba wani wanda ba sahabi ba a bisa ga wanda ba sahabi ba, wannan maziya ɗin ba wai tafi afdaliya ba ne. Muna da zancen afdal, annabawa afdal min kulli shay, kamar yadda ɗazu Shehu mu Shehu Malam Ahmad Fiqh Sunna ke bayani. A ruhin nan namu da muke gani, zuciyar nan namu da muke gani ba ɗaya ba ne, daban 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 ne har 12. A ƙarƙashin shi ne Allah ya fidda da'irar la ilaha illallah. A ciki ne kuma Allah ya fidda Muhammadu Rasulullahi. A ciki ne Allah ya fidda awa 12 na safe, a ciki ne Allah ya yi awa 12 na dare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ya rantse da su, ya ce wallaili iza ya gisha, awa 12, wannan hari iza ta jalla, awa 12. Domin duniya ya nuna maka shi, ita duniyar kanta rotation of the earth da take yi ita kanta tana faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam. Shehu.
Saboda rotation of the earth da yake juyawa 24 hours, in ya soma daga 6 to 7 ya rubuta lamu, 7 to 8 alif, 8 to 9 lamu, alif, kaga la ilaha illallah. Kamin ya ga la ilaha illallah ga harufa 12 ne, kowane harafi na ɗaukan awa ɗaya. Yasa daga 6 ɗin safe na lamun nan zuwa 6 ɗin ƙarshe na ha'un nan ya rubuta ma ha'un ɗin kenan la ilaha illallah. Sai kuma ya start 6 ɗin da yamma zuwa gobe da safe 6, sai rubuta ma Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa kaga ya zama 24 hours. Yau duniyar nan an samu wani language da ake yi 247 ko 247. Aka ce 247 ana nufin abin da ake yi kowane lokaci, 24 hours times 7 days. To la ilaha illallah ake faɗi domin 24 24 24 inna la ilaha illallah awa 12, Muhammadu Rasulullahi awa 12. Kaga ka haɗa awa 12, awa 12 ya baka 24. 12 plus 12 plus 12 plus 12 ya baka 24. Sannan 7 ɗin nan kuma shi kuma la ilaha illallah zai rubuta. In ka zo yanzu ba haruffa ba, ba haruffa ba, yanzu kalma, la kalma, ilaha kalma, illa kalma, Allahu kalma, huɗu kenan. La ilaha illa Allahu, kaga huɗu kenan. Sannan ka zo Muhammadun kalma, Rasulu kalma, Allahu kalma, Muhammadun Rasulullahi uku, 3 plus 4 sai haɗu sai zama 7, 2 4 7 ya fito cikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Shi yasa abin da duniya 247 ke faɗi maka yana nuna maka duniya da bugun zuciyarmu da numfashinmu da komi yana tafiya ne a bisa doron la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yasa za ka numfashinka kullum yana hu hu huwa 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 huwa, sai zuciyarka kuma yana ahad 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 ahad, abin da kake ciki kenan kullum. To shi yasa wannan abubuwa da suke haɗuwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da kuka ga awai ɗin, shi yasa maluman hisabi a cikin la ilaha illallah nan za su fitar ma da a lokacin nahisi da lokacin sa'idi a cikin Muhammadu Rasulullah za su fitar ma da. To Allah ya rantse da wallaili iza yaksha, ya kuma zai ya rantse da wannan hari iza tajalla, wato yana so ya nuna maka da la ilaha illallah da kuma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli halin, a da'irar nan shine zuciya. Zuciya ɗin nan an yi ta ne har guda 12. Akwai farko, na farko sunan shi munafinci, zuciyan farko kenan. Amma munafinci iri biyu ne. Muna da munafiqul kafir, sannan muna da munafiq fil islam. Munafiki a musulunci wannan ba ce mai kafiri, munafiki ne amma ba shi mai kafiri. Shine annabi ya muna fassarar shi, alamatul munafiq salasa: idza hadasa wa idza wa'ada wa idza itumina. Wanda yake da wannan halin kuma yana cikin musulunci sunan shi munafiki, amma munafikin shi ba wancan ba.
Ba munafunci na kharijul islam ba, wannan munafunci ne amma na dakhilul islam. Allah kiyaye mu da ita. Allah fa sa in an yadda da mu a yadda da mu, in amince muna a amince muna. Allah sa ka mai ƙarya. Eh, Allah ya fitar mu da wannan duk cikin zuciyarmu. Dan dariƙa baya yin irin waɗannan. To wannan da munafiki da muke faɗi yanzu shine munafikin da yake shi zai zo wurin annabi, su ne wanda Qur'ani ya faɗi, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai suka zo za su ce mun yadda kai manzon Allah ne. Sai Allah ya yi bracket saboda girman manzon Allah, sai Allah ya yi bracket ya sa baina qausain bracket, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Allah ya san kai manzon sa ne. Sai da yayi wannan bracket din ya tabbatar tukun. Sannan sai ya ci gaba ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina laka. Saboda inda Allah bai sa wannan bracket din ba, da an ya ce idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, to sai Allah ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Kaga da ƙarya ta cewa annabi ba manzon Allah ba ne. An fahimci ibara ai. Yasa Allah ya sa in bracket wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Allah ya tabbatar kai Allah ya san lalle kai manzon sa ne. Amma su munafikai ƙarya suke yi, bi ma'ana suna faɗi ma ne akan harshe, zuciyarsu ba su yarda da wannan ba. To sai sa idan mutum yana cikin musulmai amma zuciyar shi bai yarda da musulunci ba, wannan shine munafiqul kharijul islam. An mai komi na musulunci in ya mutu, mun mai komi in ya mutu, mun mai sallah, mun mai komi, amma wurin Allah ba musulmi ba ne. Saboda muna da musulmi a wurin Allah, musulmi a wurin musulmai. Muna da musulmi a wurin Allah, kafiri a wurin musulmai. Muna da musulmi a wurin musulmai, amma kafiri a wurin Allah. Wannan musulmi a wurin Allah, musulmi a wurin musulmi, zuciyar shi ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sa'annan kuma aikin shi yana yi, ana ganin shi yana zuwa masallaci, yana sallah, yana kaza. Annabi ya ce idza ra'aytumur rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman. Idan kuka mutum yana yawan zuwa masallaci kuma shaidar shi musulmi ne, to yana wannan, kaga an mai shaida, sannan cikin zuciyar shi ya yarda Allah haka nan ne. To wannan musulmi ne a wurin Allah, musulmi ne a wurin musulmai. Na biyu, musulmi ne a wurin Allah, kafiri ne a wurin musulmi. Su ne akwai popes da yawa sun musulunta a ɓoye, amma za su zo church su ta yin abin da amma suka ɓoye su da Allah suna abin nan. Wannan Allah yana iya karɓar musulunci shi, amma mu ba mu yarda da musulunci shi ba. In ya mutu ai ba mu sani ba, mu da ma ba mu sani ba. In ya je lahiran Allah ya ga dama ya sa shi cikin aljanna, tsakanin shi ne da Allah. To kaga wannan aka samu irin wannan ya zama musulmi a wurin Allah, amma kafiri a wurin musulmai. Sannan na uku shine munafiki, musulmi a wurin musulmi amma kafiri a wurin Allah. Yana tare da mu, yana sallah, yana komi. Sai sa muke kiran wahabiyawa da su gane su bar wannan shiririta da suke yi. Ga wani annabi ya zo yana raba ganima, yana raba ganima, sai zai tsaya gaban annabi sai yana cewa wallahi wannan ganiman ba yi adalci ba, yana rashin kunya. Wallahi wannan ganiman, annabi ya kalle shi kawai. Annabi ya ce man ya adil illa ma'adil, wa zai adalci in ni ban yi adalci ba? Khalid bin Walid yana ta daman manzon Allah sai ce ya Rasulullah, ka bani izini in sare kanshi, cire kanshi kawai, wannan munafiki ne. Mai annabi ya ce, ku ji abin da annabi ya ce, itruku la'allahu yusalli. Eh, ƙyale shi, kila yana sallah. Ka duba fa abin da annabi ya yi su wurin la'alla, kila, wato da annabi bai taba ganin shi ba, amma tun da kila yana sallah ƙyale shi, kaka kashe musulmi. Tun da yana sallah ƙyale shi, munafiki ne shi da Allah. Da Allah harfu taraji in ji malaman nawo. Eh, dan uwan su inna annaka anna lak inna laita la Allah, inna annaka anna lak inna laita la Allah, dan uwan su ne. To la'allan nan ya ɗauko ya ce kila taraji. Ka gane? To shi yasa ashe kenan nan yana nuna mana cewa masu ganin mutum yana sallah su ce mai kafiri ko kaza, wa'annan lalle su cikin musulunci ma ba su abin da suke ciki ba.
Haka.
Eh, ya samu aje su su gefe su da sauransu. Na shi yasa mu dawo nan za mu gane cewa wannan idan mutum ya zama munafiki din can da muke faɗi, wanda zuciyar shi bai yarda da musulmi, na ɗaya kenan. Na biyu shine kafiri, wanda kafiri da munafiki, saboda Allah da kanshi ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ko a wuta ma suke kasan kasa wuta su munafikai, hatta su fir'auna na saman su, hatta shaytan na saman munafiki a cikin wuta. Eh, shaytan ya fi munafiki daraja a cikin wuta.
Sa'annan Fir'auna ya fi munafiki daraja a cikin wuta, domin shi munafiki kasan kasan ne, can darakat fi tarkin asfal, darakat can ƙasa. Kalla inda kitabal fujjari da fi sijjin, yana can ƙasa. Wa ma adraka ma sijjin, kitabun barqum, wailun yawma izin lil mukazzibin. Shi yana can ƙasan ƙasa, Allah kiyaye.
Amin.
Amma kun ga yanzu muka fita halaran munafiki, sha zo wanda zuciyan shi kafiri, sha zo na uku musulmi. To musulmi shine wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, amma yana da wasanni, yana da wasanni. Shi wannan bai zama mumini ba. Irin su ne irin larabawan ƙauye da suka zo wurin annabi, qalatil a'rabu amanna. Allah ya ce la taqulu amanna bal walakin qulu aslamna. Sun ce mu mu'minai ne. Allah ya ce a ku ce ku mu'minai ne tukuna, ku ce mu musulunta tukuna. Walamma yadkhulul iman fi qulubikum, hashe imani ya shige ku. To wannan mumini din, wannan musulmi din matsayin shi bai kai mumini ba. Yasa daga zuciyan kafiri next, daga zuciyan munafiki next kafiri, next musulmi. Mai bin musulmi wanda ya fi shi daraja mumini, huɗu kenan. Mai bin mumini shine muhsini, biyar kenan. Mai bin muhsini shine salihi, shida kenan. Shi kuma salihai kuma su ake cewa arifai, kamar yadda malam ya bayani. Mai bin salihi shine shahidi. Akwai wanda ya zo ya kai shi ya za ga Allah subhanahu wataala yake cewa allazina innal ladhina amanu ulaika alladhina ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Ka gane, daga salihi sai shuhada, daga shuhada sai siddiqai. Siddiqai su ne halara na takwas, irin su ne sayyidina Abubakar Siddiq, ya sake ce mai Siddiq, ya hau wannan. Irin suna na Maryam, mata inda suka kai level da mata suka kai duka duka kenan, level 8 na takwas, ba mace da ta wuce wannan matsayin. Na Maryam ta hau wannan matsayin, shi yasa aka ce kanat siddiqa, inji Allah a cikin Qur'ani. Yasa level da ta tsaya kenan su sayyidina Abubakar. To akwai shahidi, yasa kaga muka tashi daga munafiki, kafiri, musulmi, mumini, muhsini, salihi, salihi, sai shahidi, sai siddiqi, takwas. To da'ira na tara shine annabawa. In mutum ya wuce siddiƙanci to zai zama annabi. Duk wani waliyi da kaji an ce waliyi ne, to a siddiƙanci ya tsaya, da iya ya shiga annabci ba. To amma suna iya su yi ƙoƙari su hau wani halara da Allah ya yi masu buwaya. To maimakon a ba su annabcin nan, kuma an gama ba da annabci, to sai su shiga siddiqul haqqul yaqin, siddiqul ilmul yaqin, har su siddiqul ilmul yaqin, siddiqul ainul yaqin, siddiqul haqqul yaqin. Last bus stop kenan. Aka yi siddiqul haqqul yaqin nan ake raba martaba. Amma a ce wane gausi ne ko wane kudubi ne, wannan is an appointment. Ina iya in zamo general, kaga position ina ya fi sergeant, haka ne? Amma sergeant kudubin zamani ne, general ba bani ba. Wannan is an appointment. Su kudubi, su mafatihul kunuz, su wannan ba maratib ba ne, su wa'annan kawai appointment ne Allah ke ba mutum ya yi aiki. Yana iya wani ya fi shi, amma a ba na kasan shi wannan appointment. Ya kamata mu karanta littattafan su sufanci mu ga bambancin irin wannan. Sai mutane na mix din shi, rashin sanin haka sai a mix din shi, sai ke kawo mana ana samun shiriri ta da abubuwa na abin da Allah ya samu dace.
Amin.
Daga siddiqi sai annabi, number 9 kenan. Daga annabi sai manzo, number 10 kenan. Daga manzo sai ulul azmi minar rusuli, su ne ɗan 11. Daga ulul azmi minar rusuli sai khatimul anbiya'i, shine annabi Muhammad Ba wanda ya hau wannan na 12 din shi annabi kaɗai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na 11n nan ba wanda ya hau sai su biyar da annabi Muhammad minka wa min Nuhi wa min Musa wa minka wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Su biyar ɗin nan kawai suka hau na 11. Su 313 banda biyar ɗin nan suka hau 10. Sa'annan su 1224 suka hau na tara. Amma na takwas zuwa ƙasa ana ɗan yawa. Abin da mo yake Budewa yake yawa da mawa yake. Shine mu Shehu Tijani ke cewa da'iratul auliya, da'iran da waliyai suke, wato yawan su da kaurin su da faɗin su, ausau ya fi faɗi bisa ga da'iratul anbiya, saboda da'iratul anbiya su 100,000 ne da 24,000, ba su da yawa, amma waɗannan su suna da yawa, sun fi wa'ancan. Kamar wannan nasu ya fi wa sahun su ya fi budewa bisa ga sahun da ke gaban su. To sai mu zo a ɓangaren maziya. Su maziyan waɗancan, maziya ita ce Allah ya ba ɗanka abin da bai baka ba. Annabi yana da afdaliya, waliyi Allah na bashi maziya amma bai samu afdaliya ba. Misali, Annabi Ludu alaihi salatu wassalam babba ne, ya fi duk wani waliyi, ya fi tun daga Sayyidina Abubakar har kowa, Annabi Ludu. Amma jama'an da Annabi Ludu ya samu a rayuwar shi mata ne guda biyu suka musulunta. Duk zaman shi yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, amma ƙarshe mata biyu suka musulunta. Matan kuma guda biyu ɗayan shi ne, ɗayan shi ne. Sannan kuma matan shi bata musulunta ba, kowa garin bai musulunta ba sai wa'annan ƴaƴan shi mata guda biyu ɗin nan. Yanzu zo kuma shi ɗin nan ka duba shi Abu Dudu, waɗanda ke bin shi sun kai nawa?
Ba mu ya mu kidaya.
To waɗanda ba ya kira ga annabi fa ya yi wala ya wa'azi wo, amma Allah bai masa bai wani ya samu jama'a ba, sai ba shi mutum biyu kawai. Amma ga wani malamin makaranta ne ma kila ɗaliban shi ma kawai sun fi yawan waɗancan. Kaga maziyan da Allah ya ba malamin nan bai ba annabin can ba, amma wannan bai nuna cewa malamin nan ya fi annabin ba. Shi yasa shi annabin yana da afdaliya, sannan malamin yana da maziya. Shine babin da na ga Shehu yana bayani.
Haka.
Yana bayani ne akan bayanin maziya da afdaliya. Annabi yana da afdaliya, wali yana iya samun maziya. Allah yana da ya fi annabi ko bai fi annabi ba? Amma ku duba, Allah ya ba Annabi Muhammadu maziyan da bai ba kan shi ba. Allah ba shine mahalicci, amma ya ba Annabi Muhammadu maziyan da bai ba shi ba, ya ba shi wani abin da shi bai da shi, shi Allah. Shine annabi ya ce man ra'ani fil manam faqad ra'a haqqan. Duk wanda ya gani cikin mafarki ni ya gani, ya ga gaskiya. Har ya ƙara muna da takiri, ya muna tauƙiri, ya tabbatar ya ce fa inna shaytana la yatamassalu bi, domin shaytan bai iya zamo ni, ko ba haka nan ba? Amma kana kai mafarki da shaytan ya ce shi Allah ne, kuma shaytan ne ba Allah ba ne. Kaga wannan maziya ce da Allah ya ba annabi bai ba kan shi ba. In ka shaytan yana iya zuwa cikin mafarki ya ce shi Allah ne, kuma shaytan ne ba Allah ba ne. Sai suka ce abu uku za ka iya kai mafarki a cikin mafarki ya zamo Allah, Allah ne ba shaitan ba ne. Shi ne me? Ka ji murya yana ma magana, sun ce Allah ne. Na murya ba ga kowa ba, kana jin murya na ma magana ba ga kowa ba, maluman tafsirin mafarki sun ce Allah ne. Ko ka ga haske ana ma magana ana cewa Allah kenan, amma haske zalla ka gani ba komi, sun ce Allah ne, saboda faɗan Allah, Allahu nuru samawati wal ard. Na uku, ko kaga an yi kujerar sarauta, ko ga wani basarake babba yana zaune haka, ana nuna ma iko, sun ce wannan ma Allah ne, saboda Allah ce tabarakallazi biyadihi Saboda wayannan ayoyi guda uku suka ce wayannan, amma banda wannan duk wani abu da zaka gani bayan wannan kuma ya zama shaitan.
Biyadihi mulk.
Amma annabi ko me ka gani annabi, kaga maziya ne Allah ya ba kan shi bai ba. Kaga wannan ba za ka ce annabi ya fi Allah ba, hasha lillah. Amma Allah ya ba annabi maziyan da bai ba kan shi ba, babin da ake magana kenan. Na biyu, annabi da kanshi Allah ya ba Sayyidina Umar maziyan da bai ba annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai, ya ba Sayyidina Abubakar, na gode, ya ba Sayyidina Abubakar maziyan da bai ba wato annabi ba. Sayyidina Abubakar yana da kuɗi ko yana taimaka ma annabi. Za a je wani yaƙi, wasu malama sun ce yaƙin Tabuka. Sai Sayyidina Abubakar aka ce a kwaso kuɗi, ko ba ta kuɗi ba kuɗi. Mata suka shiga awarwaronsu, ‘'yan kunninsu, abin wuyansu, suka kwaso, suka zo suna ba annabi a sayar a je a sai kayan yaƙi. Sayyidina Umar ya ce yau ne zan nuna ma Sayyidina Abubakar na ni ma yau na fi shi. Domin kullum aka zo ba da taimako Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar na fi Sayyidina Umar. Sai ce yau shi ni ma sai na fi shi. Yaya aka yi?
Sai ya je ya samo Sayyidina Umar ya je ya raba dukiyar shi guda biyu, dukiyar shi duka sai ya raba guda biyu, sai ya kwaso, da ya kwaso sai zo ya ba abin da Allah rabun nan da an yi haƙuri kaɗan tukun.
Kuna bar hankalin malam na confuse o.
Na'am, sai zamana ya raba dukiyar shi biyu ya zo, yayin da ya zo sai miƙa ma annabi abin da ya kawo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalli dukiyar ce, a Umar, me ka bar ma iyalinka? Saboda annabi mai tausayi ne, kan kwasa kuɗin ka duka ka bani, me ka bar ma iyalinka? Sai ce na bar musu rabin dukiyata. Ya rasu da abin da na kawo ɗin nan, ina da irin shi rabi gida, shi na bar musu. Annabi ya ce barakallahu laka fima a'tait wa barakallahu laka fima amsakt. Wanda ka kawo nan Allah sa musu albarka, wanda ka ajiye gida kuma Allah sa musu albarka. Sai na Umar ya je zauna, ah, haba, to ni ma haba, ni ma yau na fi sayyidina Abubakar. Can shi ga sayyidina Abubakar zuwa da nashi, shi ma yana zuwa ya sa bakin jallabiya, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, sai faɗi gaban manzon Allah, sai ya ajiye manzon Allah. Ya ce ya Rasulullahi, ga abin da na kawo maka. Annabi ya kalli sayyidina Abubakar, yana son ya koya ma Sayyidina Umar wani ilimi. Sai annabi ya ce ma sayyidina Abubakar, me ka bar ma iyalanka? Sai ce na bar musu hubbullahi wa rasulihi, na bar musu son Allah da manzon Allah, bai bar musu komi ba. Kulkar kwaso nan aka nuna mana martaba martaba ne. Akwai wanda imaninsa ya kai har ya tirenin iyalan shi suna da irin imaninsa, to irin wannan yana iya ba da dukiya duka, tunda iyalan shi sun san abin da suke ciki. Akwai wanda a shi imaninsa ya wuce na iyalansa, to irin wannan ba shi cikin masu ba da dukiya duka, shi ya raba biyu, ya kai rabi ya ajiye. Akwai wanda ma za a ce mai raba uku, irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, kamar yadda manzon Allah yayi. Yasa kowa yana tafiya ne akan halaran yadda yake tafiya. Yana faɗin haka sai na Umar sai ga sai na Abubakar duk abin da ya tara ya kwaso ya kawo. Sai na Abubakar na gama wannan, sai ga mala'ika Jibrilu ya sauka. Ina ba da labarin abin da aka ba sai na Abubakar ba ba annabi ba, shi nake magana. Sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko. Mala'ika Jibrilu na saukowa sai ce ya gaida sayyidina Rasulullah. Sai ce inna Allaha yuqri'uka salam wa yuqri'u liman ma'aka salam. Allah yana kai da kai kuma yana kai da waɗanda ke tare da kai. Annabi ya ce ah, Jibrila, yau ya na ganka cikin bakin jallabiya? Domin Jibrila ya saba zuwa da farin jallabiya, yau gashi da bakin jallabiya. Sai Jibrila ya ce ai yau Allah ya ce mala'ikun sama na farko da na biyu da na uku har da na bakwai kowa ya yi yayi da sayyidina Abubakar, saboda sayyidina Abubakar na cikin bakin jallabiya, kowa ma ya yi bakin jallabiya.
Allahu akbar.
Sayyidina Abubakar sai ce to me kawo ka? Ya ce Allah ya ce irin abin da sayyidina Abubakar ya mai ɗin nan ya burge shi, domin ya kwaso dukiyar shi ya bashi. Amma Allah ya ce yana roƙo a tambaye sayyidina Abubakar. Allah yana roƙo a tambaye sayyidina Abubakar, shi Allah ya yarda da sayyidina Abubakar, amma shi ma yana roƙo shi sayyidina Abubakar ya yarda da shi. Allah ne yanzu ke neman wai yardan sayyidina Abubakar. Ana gaya ma sayyidina Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya fashe da kuka. Ya ce Allah ya Allah kai yardan ka muke nema ayya kaga wannan wani martaba ne Allah ke son ya nuna ma sayyidina Abubakar. Kaga wani abu da Allah ya ba sayyidina Abubakar, bai taba ce ma annabi ni na yarda da kai, shin kai ma ka yarda da ni ba? Amma ba wai bai yarda da shi ba ne. Wato muna son wannan kalmar bai abin nan ba, wannan maziya ce. Sayyidina Abubakar ɗin nan dai shine wanda ba za shi masallaci, domin ka san da zamanin sahabbai idan ka mis raka'a guda an je a ma ta'aziyya na kwana uku. In kai mis raka'a guda baka samu sallah ba, kamar za a yi sallar asuba raka'a biyu sai kai ka samu raka'a ɗaya, to kwana uku za a jero gidanka. Ko kuwa an aka tashi sannun mu shekaran jiya Allah kiyaye gaba, kowa zai kai ma haka. Amma in ka miss full sallah, in full sallah ka miss, to wannan sati ɗaya za ma ta'aziyya a zamanin su, zamanin sahabbai. To sai na Bakar yana zuwa masallaci yana sauri, sai shaitan ya siffata kanshi da siffan tsoho, sai zai tsare hanya yana tafiya kamar wani tsoho. Shi kuma sai na Bakar yana respect tsofaffi, baya son ya buge tsohon nan ya wuce, amma kuma bai son ya miss raka'a. Yana ta bin shi a hankali, yana ta bin shi tsohon da yana ta step sai na yana ta bin shi, ashe shaitan ne.
Yana taɗi, yana taɗi, sai da ya shaidan ya ga an yi ruku'i, ya san to yanzu sai na bakar ba zai samu ruku'i ba, ya misu ruku'i, ruku'i ɗaya ba. Yana sai wuce, sai na bakar ya sauri sai shigo. To amma kafin sai na bakar ya shigo, annabi kuma ya yi niyya zai tashi. Yasa sai na bakar zai misu wannan ruku'i. Sai Allah ce Jibrila kamin annabi ya tashi tanye shi zai tashi, sai na bakar ya samu. Sai ya samu wannan ruku'i. Aka shiga sai Jibril ya sauka, sai ya taba bayan annabi haka. Annabi bai tashi ba, ya gane akwai magana. Sai na bakar ya samu rukuni. Sai na bakar na samu rukuni sai ce alhamdulillah. Wato na gode ma Allah da na samu wannan rukuni. Da in za ta so a rukuni, Allahu akbar. Da in za ta so a rukuni, Allahu akbar ake faɗi. Kamar da ake komai Allahu akbar Allah, in za ta so ma Allahu akbar. Amma ranar sai Allah ya ce ka ce Jibril, ce ma annabi ya ce sami Allahu liman hamidahu. Allah ya ji wanda ya ce alhamdulillah nan. Ana sai na muka yau, ai ya ce alhamdulillah. To wani alhamdulillah shi nan, ranar zai ta zo sai ce sami Allahu liman hamidahu. Wanda ya ce alhamdulillah nan, Allah ya ji abin da ya ce. Wato Allah na magana a cikin sallah amma da sayyidina Abubakar. Sai na Abubakar na tasowa sai ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Allah kai ne abin godiya, ya ƙara nanatawa. Sha Allah ce a sa cikin sallah. Fira ne o tsakanin annabi da sayyidina Abubakar, tsakanin masoyi da masoyi, Allah ya bar shi ya zama cikin sallah. Shi da har yanzu muke yi. To alhamdulillah, kun ga irin maziyan waliyi kenan, domin duk sahabi waliyi da su sahabbai su ne shugabannin waliyai. Duk wani waliyi yana ƙarƙashin sahabbai. Shehu Tijjani ya ce tsakaninmu da sahabbai kamar tsakanin tururuwa ne da tsuntsu duruwa. Ba yadda za a yi sahabi waliyi ya kai sahabi, balle ya kai annabi. Wali bai kai sahabi, balle ya kai annabi. Sai dai wali ana bashi maziyan da ba ba annabi ba. Shi ne magana da Shehu muke yi. Wali ana bashi maziyan da ba ba annabi ba. Sayyidina Umar yana da maziyan da ba a ba kowa ba. Sayyidina Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kai Sayyidina Umar in ka biyo hanya shaidan ma gudu yake yi. Amma annabi yana da shaidani. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana da shaidani. Shi da kanshi faɗi. Ranan da ya saba ganin Nana Aisha tana wasa da bebi, irin bebi bebi nan, bebi ake kiran shi nan mako, irin cobi cobin nan. Yana wasa da bebi, tana wasa da bebi, tana da bebi daban-daban kamar guda uku ko huɗu a ɗaki tana wasa, saboda tana karama aka kawo ta. Ɗan yariya ce karama. An ɗaura musu da aure da annabi tana shekara 6, ta tare tana da shekara 9. Shekara ta 9, amma shekara ta 9 sai ta zama mai fukunkun jiki. Shi yasa daga nan aka san mace tana so mai haila ne daga shekara 9 in Allah ya ga dama. Ba duka ba, amma ana samun mace da shekara 9 ta so haila. To irin su ne irin suna na Aisha. Sannan duk wanda ta so mai haila shekara 9, to ta gama haila shekara 50. In ta kai 50 years, to bayan 50 years ba za ta yi haila ba. Amma wacce ta wuce shekara 9, to ita kuma sai abin ya karu haka na haka na haka na. To ba wannan babin muke ba. Babin da muke shine Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tana da bebi da take wasa. Shi yasa waɗanda irin sababbin malaman nan da ke ce muku idan ka sayi ma yariyan ka bebi ta yi wasa da shi ka ajiye gunki, ƙarya suke yi. Gidan annabi akwai bebi. Eh, hadisai da yawa sun kawo. Eh, za wannan ƙarya ne, ƙarya ne. Eh, gidan annabi akwai guda huɗu take wasa da su ko guda uku a wani ruwaya. Wata rana annabi ya shigo ɗakinta sai zai tarar da tana wasa da wani bebi na doki. An yi shi siffan doki, an bai fuka fiki. Sai annabi ya ce, Aisha, har da doki mai fuka fiki gare ki? Sai ta ce, ya Rasulullahi, ba ka ce Annabi Sulaimana na da doki mai fuka fiki ba? Sai ce, ƙwarai na ce miki Annabi Sulaimana yana da doki mai fuka fiki. Sai ta ce, matan manzon Allah ita ta fi cancantar samu doki mai fuka fiki ba shi ba. Sai annabi ya soma dariya. Annabi ya dariya. Annabi ya ce mata, kwashi kayan ki baki kaza. A'a, tana wasa da shi. Amma yayin da ta kai shekara 13, 14, yanzu annabi yana so ya nuna mata kin fi ƙarfin wasa da me? Da bebi. Sai sa me yana shigowa kuma sai ga tana wasa da bebi, sai ce, oh, Aisha, yau ina ganin shaidanin ki ya zo miki. Wato yanzu kin fi ƙarfin wannan level.
Yau na ganin shaidanin ki ya zo miki. Sai ta ce, ya Rasulullah, kowa na da shaidani ne? Saboda question da annabi ya yi mata. Shaidanin ki, bai ce shaidan ba. Ya ce shaidanin ki ya zo miki. Sai ta ce, ya Rasulullah, kowa na da shaidan ne? Sai ce ƙwarai, kowa na da shaidani. Da mutum an haife shi, sai shaidan ya zo ya ajiye jinjirin shaidan kusa da shi. Shi yasa wannan mutumin yana girma, shaidanin nan kuma na girma. Ba wai mu dukan gane Iblis wannan na babanmu, baban a kai kaiwa. Shi ma Iblis yana da yara guda biyar, su ma ba su zuwa. To akwai ƙananan su, domin shi Iblis idan kamar yau aka yi haihuwa, haihuwan da aka yi duka a duniya, Iblis zai ɗauki cinyar shi na dama sai haɗa da cinyar shi na hagu, sai ya matsa, sai cinyar dama ya yi barbaran cinyar hagu, sai nan take su haifi shaiɗanai adadin mutanen da aka haifa. Sai ta ja raba su, sai ta ja raba, sai a ja raba. Kuma su ba su mutuwa haka haka kamar yadda mu muke saurin mutuwa. To sai zamana wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata kowa na da shaidani, har da ya ta ce har da kai kana da shaidani. Sai annabi ya ce ƙwarai, har ni ma ina da shaidani na, sai dai ni shaidani na ya kasa da ni, na musuluntar da shi. Shi oga ya musuluntar da nashi. Sai sa baya horo na sai da alkhairi. To kaga ashe kowa na da shaitan, amma kan wannan sai annabi ya ce amma kai Sayyidina Umar in kana zuwa ma shi shaitan babban in ya ganka gudu yake. Kaga wannan masiya ce da Allah ya bawa Sayyidina Umar, wanda bai ba annabawa ma, bai ba wasu annabawa ba. To shi yasa jama'a, da'iran wilaya misalin shi annabawa in ka taba su hatul amar ne, da danger line. Waliyai ma da danger line, su biyu duka ba a taɓa ba, su duka kayan Allah ne, property Allah ne, ba a taɓa su. Ko da dabba ne, kamar yadda malam ya ce muna hula hula waliyillah ko, to ko da dabba ne ana samun dabbobi waliyan Allah. Allah na sa sirrinsa a cikin dabba, ma'ana ka ce dabba waliyin Allah, in Allah ya sa sirrinsa a cikin dabba to ya zama waliyin Allah. Kamar yadda ya sa sirrinsa a cikin taguwa na qatullahi wa suqiyaha, ya sa sirrinsa a cikin raƙumi. Raƙumi ne fa, ba muna yanka raƙumi muna ci ba. Allah ya taɓa faɗa, Allah ya taɓa faɗa, kuma nashi ne, amma sai a soke raƙumi a ci. Allah ya taɓa cewa mai sa aka ci, amma sai ga wata taguwa an kashe ta, sai Allah ce mai sa, har Allah ya halakar da fatan dama alayhi. Ka ji wanda yadda Allah ya kawo magana. Dama idan kaga Allah ya kawo magana, ya kawo takrarin laf. Sun ce takrarin laf a cikin larabci yana nuna ƙarfin magana. Fatamtama alayhim, fatamtama alayhim, Allah ce sai ya rugurguza su, amma Bahaushe zai ce sai ya yi rugurugu da su. Ka gane, wai me sa Allah ya rugurugu da waɗannan mutane? Wai saboda sun taɓa taguwar Allah. Taɓa taguwar Allah ya sa Allah ya rugurugu da su. To me yasa sauran taguwa ana kashe su Allah bai taɓawa? Saboda su ba Allah bai danganta su bai ce su na katul layi ba ne. Amma kuma na katul layi ne su ma. Amma Allah da kanshi bai ce na katul layi ba. Wannan ya ba ya ce nawa ne, amma na ba ku mallaka. Amma wannan kan aqatullah taba shi sai zama an taba wali. Ga wata mata karuwa ce, tana tafiya sai ta ga rijiya, tana jin kishirwa, sai ta fidda kwalkwafaton takalminta, sai ta wanke, sai ta ɗaure, ta ɗaure, sai ta jefa cikin rijiya, ta ɗebo ruwa sai ta sha, ta sake ɗebowa ta sha. Za ta wuce sai ta ga kare na lallage, yana wato alamun yana jin kishirwa, sai ta sake ɗebowa ta bashi, ta ɗebo ta bashi, ya sha ya ƙoshi, sai ta kama hanya ta wuce. Saboda wannan sai Allah ce na gafarta mata, yar aljanna ce. Saboda ta shayar da, saboda lokacin Allah ya yi tajallin wilaya a cikin kare, sai ta dace lokacin ita kuma ta shayar da kare, shi ke sai zama mata abin. Wani ruwa ya ce karuwa ce, a wani ruwa ya ce kai karuwa ce. Haka kuma ga wata mata ta kulle kyanwa a ɗaki, kyanwa ta kulle a ɗaki, bata ba kyanwan abinci ta ci ba, bata sanya kyanwan ta yi yawo ba, bata sani ba, ashe Allah ya tajallinsa a cikin kyanwan, sai kyanwan ta mutu, ta kashe waliyin Allah, wannan matan ta zama ƴar wuta. Ina ba an fahimta. To wannan na nuna mana cewa ina ga mutum Wanda yake Allah ya ce wala kar karramna bani Adam. Allah na iya sa ma mutum wilaya. Idan Allah ya sa ma mutum wilaya ko ya sa mai nubuwa, annabci, to khatul ahmar ne, he's a danger line, ba a taɓa shi. Ba a taɓa shi, ka taɓa shi zaka lalace. To amma yayi suke? Akwai danger line, dukan su wuta ne. Akwai wannan yanzu wayan nan wuta ce ko ba wuta ba ce? Eh, ana ganin alamar wuta. A ga three ko? Amma ba za ka san wuta ba ce, je ka taɓa. An gane? Akwai wata wutan kuma ita tun a nisa ma take ce maka kaka zo fa. Tana matsowa tana kaka zo fa. Ba irin wannan bacci. Eh, ita wancan wuta sosai. Kana matsowa tana kaka zo fa, kaka zo fa. Da ma kake kusanto da ma take baka wani. Amma in ka taba ta nan za ka san sai dai ba ta wasa. To haka annabawa suke. Annabawa su tun kamin ka taba su Allah na cewa kaka je kusa da shi. Kaka je kusa da shi. Kaka je kusa da shi. Sai ka je ka taba za ka ga ba ƙaramin kawala. Amma su waliyai kamar electric ne. Za ka su kawai ba ganin alaman da ke nuna cewa in ka taba shi wani abu ne. To sai ka je ka taba, a nan ne za ka manta da sunanka. Isa Allah sa mu dace. Yasa jama'a, wannan shine topic ɗin da a shehun mu Maulan mu Sheikh Rasul radiyallahu ta'ala anhu yake son mutane su fahimta. Fahimtar shine waliyi ba yanda za a yi ya kai annabi, bai yiwuwa. Waliyi bai kai sahabi ba, bai yiwuwa. Amma ana ba waliyi a maziyyar da ba ba sahabi ba, ba ba annabi ba. Wannan ya kamata kowa ya yarda da wannan. Ina gaba da an fahimta ai. Eh, ana ba waliyi maziyyar da ba ba sahabi ba, ba ba ma annabi ba. Akwai shi da yawa. Allah ya muna mu yan ƙarshen zamani salatul fati ɗin nan da Allah ya ba mu ma ai ba ƙaramin maziya ba ne. Ba wai mun kai annaba ba ne, ba mu kai sahabbai ba, amma Allah ya ba mu maziyyar da bai ba su ba, domin in bai ba mu ba, ba mu iya mu kama su. Sabili da yau idan ka fita kan titin nan, gobe da fara fita nan, za ga yara da yawa mata ba komi kansu, ko gashi ko. Annabi ya ce duk macen da ke tafiya gashin ta ke waje, idan ka ga gashin ta, adadin gashin ta adadin zinan da kai da ita. Haka da makan lawo, zina nawa kai?
Shau!
Zina nawa kai kenan? Kuji matan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala Matan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ita ce ta ce zan je masallaci in sallah.
anhu.
Sai Sayyidina Umar ya ce ki zauna gida ki sallah. Ta ce menene hujjanka? Saboda ka haɗu da mace malama ba izi ba ne. Eh, izi ma kanshi ya san ba izi ba ne. She zamana sai ta ce, me yasa ka ce kan je sallah? Sai ce annabi ya ce salatul mar'atu fi baitiha khairul laha min salatiha fi masjid qaumiha. Sallan mace a gidanta ya fi ta yi sallah a masallacin unguwansu. Shi sa zauna ɗaki ki sallah. Ita ce a annabin da ya faɗi haka kuma ya ce la tamna'u ama Allah masajidallah. Kada ku hana ƴaƴa, kada ku hana mata shiga masallacin Allah. Idan ka ya ga hujjar nan shi shiru. Domin shi sai na Umar in ka mai hujja yana miƙa wuya. Duk da zafin shi. Shikenan sai ta fita, bai so ta je, ku ji abin da ya yi. Da asuba shi ke zuwa ba da sallah asuba, domin lokacin shi ne halifa. Da asuba sai ya riga ta fita, ba ta san ya fita ba. Sai ya ɓoye wani lungu inda ya san za ta wuce. Ta zo wucewa sai ya taɓa bayanta, sai ɓoye. Ba ta san mijinta ba ne. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ya lalace har maza na taɓa bayan mutane. Tun da ta shiga gida ba ta sake fita ba. To abin da nake son mu ɗauka cikin wannan tarihi, in a zamanin mace an taɓa ta, namiji ya taɓa ta, a ɗauka wani namiji ne, ta ji tsoro ta fita. Yau matan da ke tafiya a Kumashi, a shiga, ya suna turo-turo ɗin ne, turo-turo ke cewa. A shiga turo-turo, duwawu da duwawu, ba matan ba ko ba ka nan ba ne. To, in su ƴan da, mu ce yanzu mu dawo yanda ƴan da babu, a komai aka yi bayan annabi bid'a ce, to mu dawo zamanin da. Su ba su haɗuwa duwawu duwawu fa a cikin mota. Ba su ganin fagashi. Wannan ya zama mai cuta. Ya sunan wannan? Cuta ko ba cuta ba ne?
Tunda su ba su ganin gashin kan mace.
Wani ya ce kwama cala.
Kwama tala, ba ta ganin gashin mace, ba ta zama duwawu da duwawu da mace, ko ba ganin ba. Sunan wannan cuta ko? Cuta kuma annabi ya ce mana wa kullu da'in li kulli da'in dawa'u. Duk wata cuta tana da magani. In su da ba su da wannan cutan, sai mu yanzu muna da wannan cutan, ina maganin wannan cutan? Kaga dole shi Tijani ya zo ya baka wannan magani. Yadda an ka ce yin wazifa ko wani abu bid'a ce, sai mu ce to ya za ka magance zama da mata a cikin mota, ya za ka magance ganin kallon gashin mata, ya za ka magance? Dole a samu maganin shi. Amin. Shikenan, wannan shine wannan ɓangare. Shi yasa dole ne a zamanin nan a samu waliyi. Shi kuma waliyi yana nan ne kamar scientist, ko kuma su shugabannin scientist ne, domin scientist suna shan madadi ne a wurin waliyai, saboda method ɗin da waliyai ke bi, su ma method ɗin suke bi, sai dai su nasu suna yin shi ne a ilimin duniya, yayin da shi waliyi yake yi a ilimin lahira. Waliyi na shiga halwa, su ma suna shiga halwa. Waliyi na researching me zai kawo ma duniyar zamanin shi abin da zai kawo musu sauƙi, su ma suna neman me za su fitar da shi wanda mutanen zamanin su za su ji sauƙin waɗansu abubuwa. Haka nan suke tafiya. Shi yasa Muhammad al-Bakri radiyallahu ta'ala anhu ya shiga halwa ba don komi ba, ya kawo salatin da in an yi ya fi duk wani salati. Shekara 40 yana shiga halwa, salatin da kawai abin da yake nema kenan, har ya samu salatin fati. Shehu Tijani ya ta ƙoƙari yana ta shiga halwa ba don komi ba, ya ga ƙarshen zamani ya kai. Me za a samo wa mutanen ƙarshen zamani wanda zai zama maganin da zai warkar da cutar da za su haɗu da shi na cin haramun? Yau ni da kai da ku duka nan, waye bai cin haramun? Mu duka muna ci, ko ba haka nan ba? Ko ka ki ka so ka ci, ko ka ce ba ka ci, ka ci hayakin sa. Zamani ne, annabi ya faɗi zamanin na zuwa. Yasa dole sai mun buga. Sai sa ba abin da za ka yi sai daga je ka ta yi istighfari, ka nuna ma Allah, Allah na ciwo to amma ya haƙuri. Eh, kawai baka da wani abu yanzu, sai ka zo ka ta istighfari. Allah sa mu dace. To shi yasa wannan shi ne, shi yasa waliyai su suke kawo mana abin da zai fidda mu cikin me, cikin tsananin zamani. Shi yasa likitan da yanzu da zaka ɗauko wani likita wanda ya fidda ilimin malaria a da, in ya zo ya da likitan yanzu zai sara mai ne. Shi ne first foundation na magani. Amma yanzu an yi nisa, an yi nisa, an fitta abubuwa usulubai daban-daban, har ya nashi ma an manta da shi, nashi ya zama kolo. Shi yasa in ya zo yanzu shi ma zai zo ya zauna a wurin likitan zamanin nan ne ya koya. To haka nan kowane waliyi Allah na bashi yanda zai warkar da cutan 'yan zamanin shi ne. Kowane waliyi zai start da 'yan farko ya suka yi research, in ya duba nasu sai duba to ya 'yan zamani na suke. Ya za ku ga Imamu Shafi'i, Shafi'anci ya iri biyu ne. Muna da Shafi'iyyatul ula, muna da Shafi'iyyatul saniya. Shafi'iyyatul ula, lokacin da Imamu Shafi'i ya zauna Iraq, ilimin da ya fitar na shafi'anci daban ne da wanda ya zo fitar a Misira. Shi yasa na Iraq ana kiran shi Shafi'iyyatul ula, wanda ya zo ya fitar a Misira kuma ana kiran shi Shafi'iyyatul saniya. Me yasa? Sabili da da ya je zauna Iraq, method din rayuwarsu daban. Shi yasa hadisan da ya dace da nasu da su ya musu amfani. Da ya zo Egypt kuma ya ga shi kuma yadda nasu yake daban, hadisan da ya dace da zamaninsu da shi ya fitar musu da nasu furu'an. Wannan ke nuna fikihu. Shi zauga shi ba wanda ya kai shi fikihu. Ya je zai ziyarci almajirin shi Abu Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal almajirin shi ne, zai ziyarce shi. Sai Ahmad bin Hanbal ya ce Shehu na na zuwa, yana gaya ma ɗan shi, Shehu na na zuwa, duk abin da kike so ki je ki tambaye shi. Saboda yariyar ta haddace Qur'ani, bayan Qur'ani ta haddace duk wani tafsiri na zamanin su, bayan wannan ta haddace hadisai 200,000. Sai ce idan ya zo duk tambayar da kike so ki tambaye shi. Da Imam Shafi'i ya zo radiyallahu ta'ala anhu, bayan sallar isha tana ta lura, da yayi sallar isha ne ya zauna tana kai kawo tana leƙen shi a ɗaki, aka kawo mai abinci, sai ta ga ya kantare duka. Imam Shafi'i ya cinye abincin duka. Sai ta ce lo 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 lo, malamin nan da aka ce babban waliyi ne kuma wanda ya cinye abinci, alhalin annabi ya ce nanu qaumun la na'kula hatta naju'a wa idza akalna la nashba.
Mu mutane ne ba ma cin abinci sai mun ji yunwa, kuma in za mu ci ma kaɗan muke ci. Annabi ya ce kaɗan yake ci, shi duban da ya ci, tana ganin malamin bai koyi da sunnan annabi ba. Ba ta yi bacci ba, ta ce bari in ga nafilan da zai yi. Tana kai kawo, tana kai kawo cikin dare, daga ya kwanta yana ta baccin shi haka asuba, ko nafila raka'a biyu bai yi ba. La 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 la, bai nafila ba, bacci yake yi. Shi ne ba ya baba zai ce wannan malami ne. Da ya tashi, abin da ya ƙara ƙona ruhinta shine da ya tashi da sallah asuba, za a yi sallah asuba, sai ta ga ya shiga sallah, sai ba su sallah asuba, ba ta ga ya yi alwala ba. La ilaha illallah, ya yi sallah ba alwala. Ta confuse. Da ya daina ba su sallan kuma sai ya yi wani abu. Raka'a na biyu, Imamu Shafi'i yana yin alkunut. Kun san alkunut ai, bai wa mu nan an san alkunut, ba da maluma ne ba. Sai wa mu nan an san alkunut shine idan muka zo sallah asuba, raka'a na biyu sai ku ga liman ya yi shiru, shi mu taura to Allahumma inna inna ko alkunut kenan. To mazhabai sun samu saɓani. Imamu Ahmadu bin Hanbal ya ce ba a yin alkunut. Shi a mazhabin shi ba yin alkunut. Sai za ga Saudiya ba su yin alkunut. Kana sallan asuba da a Saudiya ba ganin sun yi alkunut saboda hanbalanci suke yi. Ba a yin alkunut. Imam Shafi'i ya ce ana yin alkunut amma in za a yi a bayyane. Sai za ga Egypt in ka je za ga idan suka yi raka'a na biyu suka taso sai suna Allahumma inna Allahumma ahdina fi man hadayt, ta ce amin, ta ce har gama. Sai sa Shafi'awa suna yin alkunut amma a bayyane. Malikawa suka ce ana yin alkunut amma a ɓoye, mu muna tsakani ne. Hanbalawa sun ce ba a yi sam, Shafi'awa sun ce a yi a bayyane, mu kuma muka ce a yi amma a ɓoye. Ya samu muna tsakiya ne. To Imam Shafi'i yanzu ya zo garin Ahmad bin Hanbal wanda bai yi sansan. Me ya kamata ya yi? Shi yana yi, sai ya yi ko sai bai yi ba. Da aka gama sallah sai wani suka bi sallah suka ce a akar makallahu, da kai sallah ba ka yi muna alkunut ba. Me yasa ka bar yin alkunut ne? Sai ce ban bari ba. Muka ce ba kai muna alkunut ba. Sai ce saboda garin ku ba kwayi. Fikihu kenan. Fikihu kenan. Idan ka je garin mutane, if you go to Rome, do what Romans do. Fikihu kenan, ba fikihu ba ne. Kamar yadda wabiya wannan suka zo, da ya kamata da suka kwaso kayan hambalancin su daga Saudiya, suna shigowa nan sai su ga wani doka ne ke tafiya, sun nuna fikihu kenan. Malikiya ake yi nan, a shi kenan sai su ajiye hambalancin su, sai su yi malikiya saboda a samu haɗin kai. Wannan shi ne ilimi. Amma ka ɗauko naka ka kawo, kaga za ka kawo confuse, za ka raba al'umma. Abdullahi bin Mas'ud ya je ana Mina, a aka je Arfa. Kun san ranar Arfa ana haɗa azhar da al'asar ko? Aka je Muzdalifa kuma a haɗa magariba da isha. Da aka zo Arfa za a haɗa azhar da raka nawa ke yi? Za a yi azhar raka'a biyu, a yi la'asar raka'a biyu, haka ne ko? Amma ranar Sayyidina Usman zai ba su sallah a Arfa, sai ya yi azhar raka'a huɗu, sai ya yi la'asar raka'a huɗu. Sheikh Abdullahi bin Mas'ud ya ce subhanallah, yaya Sayyidina Usman zai haka nan? Lokacin kuma Sayyidina Usman shine halifa. Ya zai haka nan? Ya zai raka'a huɗu huɗu, alhalin annabi raka'a biyu biyu yake yi a wurin nan? Shikenan bai ce komi ba. Da aka je Muzdalifa sai aka gan shi an yi sallan magariba raka'a uku, ana sallan isha tare da Sayyidina Usman, aka gan shi sahun farko, shi ma yana bin su sallah, aka yi raka'a huɗu da shi. Da aka gama sai almajirai suka fita, aka maka lawo, ka ce annabi raka'a biyu biyu yake yi? Sai ce eh. Nan fa? Sai ce raka'a biyu yake. To mun ga kana bin Sayyidina Usman kana bin raka'a huɗu. Sai ce eh, dole in bi mazhabin shi, domin in na ware na raba kan musulmai, wanda in bi mazhabin da ba nawa ba musulmai su haɗe, ta in fitar da mazhabi na musulmai su rarrabe. Muna yi ma maulan mu Shehu Muhammad Al-Amin ya kuɗi masu da zuwa. Ina da mun fahimta. Yasa fikihu shine idan ka zo wuri garin da ake yi, muna iya muna gane ko Ghana na da dokokinta. Shikenan a nan Ghana yana iya yiwuwa dokan Ghana ba a ce a yi taxi da motorcycle ba ko okada, ai nan ba doka ba ne. Shikenan sai ni na fito Najeriya, mu Najeriya wasu jihohin an yadda a yi, an halatta ka yi. Yasa ina wurin ina yi yayi. Shikenan sai na ɗauko mashin ɗina daga Najeriya, sai na zo, ina zuwa sai na soma taxi da mashin.
Aka tambaye ni, hey, yaya police ya tambaye ni, yaya kake kaza kaza? Sai ce an ku state din mu a Najeriya an halatta, don Allah na yi adalci.
Allah na ji luba.
Yasa yanzu da na zo gane me ya kamata yi, to kan gane zan bi. To fikihu kenan, fikihu kenan. To shi sa Imam Shafi'i ba, amma mu koma kan tambayoyin yash yar Ahmad bin Hanbal. Da aka gama da safe, sai baban ya ce, to malam za shi ya kina da tambaya? Ta ce wallahi ina da tambayoyi da yawa. Sai ce ko sai ce to mu je wurin malam ga mai. Suna zuwa gaban Imam Shafi'i, sai ce ya ta ce wai tana da wasu tambayoyi. Sai ce bismillah. Sai ta ce ni na karanta hadisi annabi baya cin abinci da yawa. Sai ce mata ƙwarai kuwa, annabi ma ai wani lokacin ma loma uku kawai ya ishe shi. Sai ta ce to kai me yasa muka kama abinci ka cinye duka? Sai ya ce mata Allahu akbar, Allah miki albarka, Allah miki albarka. Abin da yasa na cinye abincin nan duka, sabili da a hanya da na fito garinmu ina zuwa, na bi wurare ƙauyuka da yawa, na cici abinci daban-daban, ban yadda da abincin ba, ina ganin cikin abincin akwai mai haramun, akwai wanda akwai haramun ciki. Shi yasa da na zo gidan babanki na yadda da babanki waliyin Allah ne, bawan Allah ne, shi yasa abincin shi duka halal ne. Shi yasa da na samu wannan abincin da na ci hanya kaɗan kaɗan ne yana da yawa, shi yasa sai na cinye wannan abincin saboda nashi halal ne. Allah kuma ya ce innal hasanat yuzhibna sayyi'at zalika zikra lizakirin.
Allahu akbar.
Kyawawan abu suna kore munanan abu. Shi yasa na cire in akwai haramun a jikina, wannan halalin ya zai kore shi. Sai ta ce okay. Sai ce to shikenan, ka zauna cikin dare baka kai nafila ba har da asuba. Sai ce wallahi da nake zuwa kamar yadda na faɗi miki hanya, ana ta mini tambayoyi, ana ta mini tambayoyi, na ce musu in zan koma gida zan ba su ansa, domin ban samu natsuwa ba. To da na zo gidan kun nan gida ne mai natsuwa, da na kwanta ɗin nan ba bacci nake yi ba, ina na matsala ne guda 100, sai ina dubo hadisin da zan ba da hujja, ina haɗawa, ina haɗawa, ina haɗawa, kamin tashi gari na haɗa hadisai 100 akan tambayoyi 100, na san ansan da zan bayar. Yanzu na je hanya kowa ya tambaye ni zan ce mai ga ansan ka, ga ansan ka, ga ansan ka. Haka yasa kwance da kika ga na yi ɗin nan, ina tunani ne a cikin hadisai kawai ina haɗa abin nan, ba bacci nake yi ba. Ma yin researching a cikin abin nan ya fi nafila. Sai ta ce okay. Sai ce to ai na taso, ka taso kuma kai sallah ba da alwala ba. Yace na gaya miki ba bacci ne ba, yasa alwala na tun sallar isha yana nan, da shi ne sallar asuba. To kaga wannan shine fikihun da ake cirewa. A ƙarshe zan ajiye abin magana saboda gashi ne na su ma su ƙara mana wasu abubuwa. Abin da zan ƙara, don Allah samari mu rinƙa respect kanmu, mu respect ɗariƙanmu, mu bar kawo fauda abin da bai da kyau, abin da duk muka san zai kawo mana kunya a cikin failanmu kan mu. In wani yayi muka mu ce za mu abin nan. Muna gani a Facebook a Najeriya kullum ana ce muna mutanen ku na Ghana ya suke samu kunya. Kullum malum Najeriya, mutanen ku na Ghana, samarin ku na Ghana ya suke a ta zage-zage a Facebook, a ta aika abubuwa wanda bai ta, wallahi muna jin kunya. Don Allah ku rufa mana asiri. Me yasa ba za mu yi haƙuri da juna ba don Allah?
Obiyon mala.
Duk wanda ya ka ƙyale shi mana, kai sufi ne. Ga Imam Shafi'i ɗin nan dai wani zagin shi yayi, wani zagin shi yayi ce kai mutumin banza ne, an ce mai kai mutumin banza ne. Mai Imam Shafi'i ya ce in ni mutumin banza ne Allah ya fi mini, amma ni ba mutumin banza ba ne, Allah ya fi maka. Sufancin kenan fa. To me yasa za mu ce mu sufaye ne kuma ana zagin mu? Me yasa za ka zama sufi ba za a zage ka ba? Imamu Shafi'i ɗin nan dai har yau shine wanda mutane suka ce ba su taɓa ganin yayi fushi ba. Suka ce ba su taɓa ganin yayi fushi ba, aka ce ya kamata a bari ya fushi, ya bai fushi shi. Sai aka ce to bar a duba an ga yadda za a yi. Rannan ya ɗauko kayan shi ya kai ma tela ya mai ɗinki. Suka ce to yau mun samu abin da Imamu Shafi'i zai fushi. Sai aka zagaya aka ce ma telan ga kuɗi, ga kuɗi mun baka, don Allah kaka yi ma mutumin nan ɗinki mai kyau kamar banza banza, kawai muna so mu ga fushinsa ne. Tela ya karɓi kuɗi ya soke, sai ya yi ɗinkin da bai da kyau. Da Imamu Shafi'i ya zo karɓar ɗinki yana zuwa sai tela ya miƙa mai jallabiyan shi, yana karɓa, da ya ɗaga sai ga telan ya yi hannun daman ya tsuke da ƙyar zai tura hannun shi ya shiga, amma hannun hagu ya yi shi babba.
Da Imamu Shafi'i ya kalla, ku duba. Kaga in kai ne za ka yi zuciya ko? Ina la ilaha illallah ka? Ai mai la ilaha illallah po bai tayar mai da hankali. Bomb bai tayar mai da hankali. Haka kuma wanda zai bata mai rai bai tayar mai da hankali. Saboda ma'anan shi ne ala bi zikirillah. Kana zikiri kuma a ce zuciyarka ba nutsuwa. Ka tambaye kanka, zikiri kake yi kuwa? Kana zikiri har wani ya bata ma rai ka ji? Kila ana zikirin ba huduri. Eh, kila ana zikirin ba huduri ne. Sai sa a lokacin nan yayin da ya karɓi rigan, ku duba abin da Imam Shafi'i yana kalla, sai kalli telan, sai ya rishi, ya tada ya ce lafiya, sai ce ban taɓa ganin telan da ya iya ɗinki irin ka ba. Sai telan ya ce me yasa ka ce haka nan? Sai ce saboda daman kayi shi ya tsuke, in zan yi rubutu ba sai na naɗe hannun riga na. Hagun kuma kayi shi fake ke, in zan je makaranta sai ba sai na ɗauki jaka ba, sai in buɗe in jefa littattafai, sai in naɗe, sai in kama hanya. Jama'a, me yasa mu ma ba za mu act haka ba? Me yasa ba za mu zamo haka ba? Mu zamo abin da in wasu suka ga ranar Maulidi Shehu Tijjani na kawo misali irin wannan. Hassan al-Basri, Hassan al-Basri saman gidan shi dan church ne, Christian ne ke saman gidan shi, shi yana kasan gidan. Shi ya zamana a saman gidan shi, kusfan shi yana leak, kusfan shi Christian din yana leak, yana fa in ya fitsari ko ya yi wanka yana ɗigowa cikin ɗakin Hassan al-Basri, amma Hassan al-Basri bai taɓa complain ba. Sai ya ɗauko bokiti sai ya ajiye wurin. In fitsarin da ruwan suna ɗiga zai bar shi, sai in ya cika shi da kanshi ya ɗauki ya je zuba, ya dawo ya ajiye. For 20 years abin da yake ciki kenan. Shekara 20 bai taɓa bar Christian ɗin ya sani ba. Kaga abin ɓacin rai ne, amma bai taɓa faɗa ba, bai taɓa ce mai me yasa ba ma. Rannan bai da lafiya, sai Christian ɗin ya zo ya gaida shi. Saboda shi ma Christian ɗin in bai da lafiya, Hassan al-Basri na zuwa gaida shi. Shi yasa sai ga bari ya zo ya gaida shi. Ya zo ya gaida shi, bayan sun gaisa zai fita. Ah, sai ya hango ruwa na ɗigowa a cikin ɗaki, sai ce kai, akan makalla me ke faruwa a ɗakin ka ne? Sai ce ruwa ne ke ɗigowa. Sai ce ah, ai na ga alamun ruwan nan kaman daga kusfana yake ɗigowa. Sai ce eh, daga kusfanka ne. Sai ce ya baka gaya min ba? Sai ce a ban son ɓata ma rai. Bai son ya ɓata mai rai. Bai shi yana ɓata, amma shi bai son ya ɓata mai rai. Sai ce baka son ka ɓata mai rai? Ce eh. To me yasa kake haka? Ba sa baka son. Sai ce saboda annabi na ya ce in girmama maƙwabci na. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Sai sa annabi na ce in girmama makwabci na, sai sa ban son ɓata ma makwabci na rai. Mutumin nan da nan ya kwance tamban shi, tamban nan na church. Sai ya kwance, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa ba za mu zama masu kyawun hali ba? In mutum ɗan izala ne ya ga kai sufayen nan halin su na da kyau, har yayi kwaɗayi shi da kanshi ya shigo. In mutum ba hanyar mu yake ba, ko da cikin ɗariƙar mu yake, yana wani abu da bai dace ba, kai ta mai aiki, kai ta mai ɗabi'a mai kyau, har shi da kanshi ya zo yana jin kunyan ka, ya ce kai. Amma in ya tsakane ka karama, sai shaidan ya shiga tsakaninku, sai ka ana ta shiririta. Yasa don Allah jama'a mu haɗa kanmu, Allah ba mu haɗin kai. Za mu yi baƙi gobe da jibi, mutanen Accra, mutanen ina ne za su. Don Allah mu nuna musu lalle mu sufaye ne, kuma shi garin sufaye ne. Saboda girman Kumashi, shi da kanshi Shehu Ibrahim abin da ya ce ma littafinsa Kumashiya. Kumashiya. Ɗin ya sa mu nuna mu duniya lalle mu sufaye ne. Don Allah duk wanda ya zo muna da rigima mu ƙyale shi don Allah. Mu zauna lafiya, Allah sa mu yi maulidi nan lafiya, a buɗe muna a cast muna salt ɗin nan na Tijjaniya University lafiya, a yi komi lafiya. Duk wani abin da zai zama tashin hankali Allah kiyaye mu, Allah ba mu kuma kyawun zuciya da kyawun hali, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe wani ya min tambaya a ɗazu can, ya ce an ce annabi ya ga Allah, wai gaskiya ne ko bai ga Allah ba ko ya ga Allah? Wannan jawabi ne da yake malumman mu sun yi. Sai sa abin da zan faɗi ma wanda ya tambayan, mu a ruwayan annabi ya ga Allah. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya faɗi mana a cikin diwani, ra'a rabbahu
ربه حقا بعين وصورة وكل هذا وراء الله.
سيد البرايا.
Ɗan ɗariƙa ne, ɗan faila Shehu Ibrahim, to Shehu Ibrahim ya ce annabi ya ga Allah, mu ajiye wannan. In kuma ba ɗan ɗariƙa ba ne, to ruwayan mu ruwayan Abdullahi bin Abbas ne, wanda annabi da kanshi ne ya mai addu'a, shi ya san fassarar Qur'ani. Annabi ya ce masa Allahumma allimhu tawil, Allahumma faqihu fid din wa allimhu tawil. Sa tun maluma sun ce kowa ya kawo tafsiri cikin sahabbai ko tabi'ai, in an auna, in Abdullahi bin Abbas na gefe ɗaya, nashi za a bi saboda addu'an da annabi ya mai. To shi Abdullahi bin Abbas ya ce annabi ra'ahu haqqan, ra'ahu haqqan, ra'ahu haqqan, ya ta maimaitawa, ya ce lalle annabi ya ga Allah, ya ga Allah, in ji Abdullahi bin Abbas. Ya sa mun faɗi wanda ya fi kowa iya tafsiri da addu'an manzon Allah shi ya faɗi haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba annabi bai ga Allah ba, shi kuma ruwayan na Aisha ne, wanda mun fi ƙarfafa namu ruwayan na Abdullahi bin Abbas. Ya sa hujjan mu Abdullahi bin Abbas. Da fatan Allah sa mu dace, Allah maimaita muna, sai mun haɗu wani lokacin kuma. Wa kullu amin wa nahnu wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.